بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Safiyar Litinin 12 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya dace da ranar 31 ga watan Agus shekarar miladiya ta 2020. Wannan shine a darasi na biyu cikin jeren giyar darussa da muke tattaunawa ƙarƙashin matashiya mai suna darussa daga rayuwar Fatima radiyallahu anha, daga wannan makaranta ta mu ta Darul Hadith Salafiya da ke Zaria a Nigeria, makarantar Malam Albani Zaria, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Za mu tashi muna tattauna wannan tattaunawa ƙarƙashin a tarjama da Limamu Zahabi ma Fatimatu radiyallahu anha a cikin littafin sa mai albarka Siyaru A'lami An-Nubala. Za mu tashi inda Malam ya ce cewa rawa Isma'il ibn Abi Khalid an Sha'bi qala lamma maridat Fatimatu ata Abu Bakr فاستأذن، فقال علي: يا فاطمة، هذا أبو بكر يستأذن عليك. فقالت: أتحب أن آذن له؟ قال: نعم. قلت: عملت السنة رضي الله عنها، فلم تأذن في بيتها، في بيت زوجها، إلا بأمره. قال: فأذنت له. Malam ya ce Ismail ɗan Abu Khalid ya ruwaito daga Ash-Sha'bi ya ce lokacin da Fatima radiyallahu anha ta yi rashin lafiya, rashin lafiyanta na rasuwa, wanda tun da manzo Allah sallallahu alaihi ya rasu bata sake wato wani lafiyayyen rayuwa ba. Sai na Bakarin ya zo har gidansu. Yanzu wannan khalifan musulmai ne ya zo gidan wasu talakawa daga cikin talakawan musulmai ya kawo musu ziyara, ya zo duba marasa lafiya, wanda yana daga cikin sunna. Fasta'zana, da ya zo ya nemi izini kamar da shari'a ta nema, ya aika ko cewa wani ne wane zan shigo in duba wanci. Faqala Aliyun, sai Aliyu yake cewa: ya Fatimatu, ya ke Fatima, hadha Abu Bakr yasta'zinu alayki, ga Abu Bakr yana nema ya shigo ya gaishe ki, me kike gani? Wannan yana nuni zuwa ga ko kai gwamna ne ko waye kai, idan ka zo wurin da mutane suke a gidansu suna da alfarma, suna da mutuncin da sai da izinin su za a shiga. Ba za ka ce ko bari ka shigo musu gida saboda kai kake da iko ba. Faqala, take cewa: atuhibbu an azana lahu? To baban Hassan, in ka yadda ya shigo sai a bashi shigo, ai gidanka ne. Qala na'am, ya ce ina yadda. Qult, al-imam Zahabi ke cewa amilat sunna, Fatima ta yi aiki da sunna, Allah Ubangiji ya kara mata yadda. Wata sunna yake ishara? Yana ishara ga hadisin da Abu Hurairah ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana wanda yana cikin Bukhari da Muslim, da annabi yake cewa: la tasumul mar'atu wa ba'luha shahidun illa bi idni. Kada mace ta yi azumi mijinta yana gari sai da izininsa. Wala ta'zan fi baitihi wa huwa shahidun illa bi idni. Kar kuma ta ba da izinin wani ya shigo gidansa alhalin yana nan sai inda izininsa. Annabi yake cewa: ma anfaqat min kasabihi min ghairi amrihi fa inna laha nisful ajri, ko nisfu, ko fa inna nisfa ajrihi laha. Annabi yake cewa idan kuma ta ciyar da wani abu daga cikin dukiyarsa ba da sanin sa ba, bil ma'ruf kenan, to za ta samu rabin ladan wannan lada da shi zai samu. Ashahidi shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ta ba wa wani damar shigowa gidan mijinta sai da izinin sa. Malamai sun tattauna akan wannan matsalar, gidan da ya gina, gidan da ya mallaka, ko in gidanta ne yaya da sauransu ne. To in muka lura yanzu a nan ma ai ta ma Sayyidina Ali gidan da yake zaune gidan babanta ne, wani ɓangare na gidan babanta, amma duk da haka sai da izinin sa. Zaka kenan ko da mace ta mallaki gida da mijinta yake zaune ko suna abin nan, abin da Bahaushe ke ce ma ɗauki kwaranka ko ma menene, to in za a shigo gidan sai da idanunsa, musamman in yana nan. In ko baya nan za ta iya shigar da wanda ta ga ya dace bil ma'ruf, yan uwanta, kannanta, yayyinta, ƙawayenta, duk mutumin ta san cewa a bisa ma'aunin shari'a da mutunci da abin ta sani na halin mijinta ba zai damu ba dan ya zo ya ga waɗannan mutanen a gidan, to waɗannan babu laifi tana iya shigar da su. Amma duk wanda ba haka ba, babu shakka sai da izininsa, ko da ko ita ta mallaki gidan. Wallahu a'lam.
Fatima radiyallahu anha ta nemi shawarar Sayyidina Ali ko kuma izinin sa, shi kuma ya ba da izini, sannan aka ce Sayyidina Abubakar, to bismillah, ranka ya daɗe, shigo. Sai ta ce qala fa'azinat lahu, ne riwaya kice sai ta bashi izini, fa dakhala alaiha ya tarabbaha, ya shiga gurin ta ta neman ya samu yaddarta. Ma'ana yanzu wannan dattijan mutumi wanda abokin mahaifinta ne, kuma a wannan rashin fahimta da ya sa faru tsakankanin su, shi ke da hujjar da take ita ce daidai, saboda shi yana da nassi daga mahaifinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin kan ɗabi'a ɗan adam da kuma yadda yake girmama mahaifinta da kuma yadda yake ganin cewa wannan ya ce gare shi, ba daidai ba ne ya bata ko da yake ya fita gaskiya, sai ya nemi su zauna lafiya, a fahimci juna. Wannan nuna zuwa ga cewa ko da kai kake da gaskiya akan wata ƙabiya, akwai maslaha da zaka duba ka kau da kai, ko ka yarda cewa kamar kai ne baka da gaskiya, ko ka ba da haƙuri. Duk yana nuni zuwa ga haka. Shine darussan da muke so mu koya din daga cikin wannan kissa ko kuma wannan tarjama. Ma'ana ba duk sanda kake da gaskiya ne kawai zaka zama fitinanne ko ka zama rigimanne ko ka zama baka da compromise ba. Sayyidina Ali, Sayyidina Abubakar ya dinga neman yardarta, yana so ya fahimtar da ita. Wa qala, yake ce mata, wallahi ma taraktu ad-dara wal mala wal ahla wal ashirata illa ibtigha'a mardatillahi wa rasuli. Yace mata, na rantse miki da Allah Fatima, ban bar garinmu na Makka da dukiyata da dangina da ƴan uwana na dawo nan na zauna a Madina ba sai dan neman yardan Allah da yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa mardatikum ahlul bait, da kuma neman yardan ku. Dan me zan zo in bata duk wannan akan wani abu kankani? Ko mutane suna manta cewa Sayyidina Abubakar wani attajiri ne, miloniya daga cikin attajiran sahabbai, wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfanar da ni fiye da dukiyar kowa a duniyar nan. Ya ɗauki dukiyar shi duka ya bayar an yi musulunci. To irin wannan mutumin ne kuma zai cinye wai wasu ƴan matsa-matsa, wasu ƴan nerori ko ƴan daloli wanda ba su kai sun kawo ba. Ai ya saba wa abin da ake tsammani daga irinsa, mutumin da ya ce da dukiyarsa duka dan wannan addini, sai kuma yanzu sai cinye wani ɗan abu wanda bai kai fraction na dukiyarsa ba, ba abu ne wanda yake hankali zai ɗauka ba. To sai dai ka san mutumin da yake da mummunan manufa, to yana neman ko menene ya kama dan ya cutar da mutumin da yake jan haushi. Allah ya tsare mu. Malam ya ci gaba da cewa a cikin wannan kissa da Sha'abi ya ruwaito yake cewa qala thumma tarabbaha hatta radiyat, haka yayi ta lallashin ta har ta amince da gaskiyar da ke tare da shi, ta nuna ta gane cewa eh gaskiya ne, ba a ci mata haƙƙinta ba. Shi ne nake gaya muku a ɗazu cewa Ibnu Maisam al-Bahrani, wato Kamaluddin Maisam Ibnu Ali Ibnu Maisam al-Bahrani, malami ne bashi'e wanda ya shekara 1299, ƙarshen ƙarni na uku kenan. Shi ma ya tabbatar da irin wannan magana a wanda daga cikin littafansa. توفيت بعد النبي صلى الله عليه وسلم ب5 أشهر أو نحوها. سيدتنا فاطمة رضي الله عنها ta rasu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wata 5 ko kwatan kwacin haka. Ashat 24 أو 25 sana. Ta rayu shekara 23 ne ko da huɗu ko da biyar, 24 ko da biyar. Shekarun da watakila ke a yanzu ko aure ma baki wani fari, ita kuma iyakar rayuwarta kenan shekaru 26 da huɗu da biyar, sanda 'yan mata suke jin sun isa ɗin. Domin an mata aure da wuri, an mata aure ta shekara 15 ko 14, ta shekara kamar 10 ko shekara 9 ko 8, kuma kwatankwacin haka a gidan miji. Sai Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya karɓi rayuwarta. Ma'ana in muka kalli cewa an mata aure, ta tare da mijinta bayan Uhud, kaga kamar shekara 8 kenan zuwa 9 ta yi zuwa har zuwa sanda ta rasu. Don haka waɗannan shekaru shekaru ne masu albarka a rayuwarki ke ya mace. Ki aure da wuri shine daidai, ka daina biya ma wato abin nan na 'yan boko da tunani na 'yan zamani cewa ai ba a aure sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai a je kuma garin ana ta neman neman kuma har a zo a rasa miji, ko kuma lokaci ne mai kwai miki ki kuma kina lalube a nema a rasa. Da haka in kin samu mijinki da zaki aura shekara 13, 14, 15 ya auren ki, wannan shekarun za su baki dama ki haifi 'ya'yanki a kan kai da ƙarfinki, kuma haihuwar mata fi zuwa da sauƙi saboda lafiyayyen gaɓoɓin jiki da ƙuruciya da makamantansu. Duk ma'aikatan asibiti su san waɗannan abubuwan, amma ba su son su faɗa saboda ba shine abin da aka ba su cewa su dinga faɗi ba. Allah shi kyauta. Wa aktharu ma qila, mafi Yawan abin da aka faɗa, mafi yawa abin da aka faɗa shine cewa innaha ashat 29 sana, mafi aksa mudda na shekarun da za a yi cewa ta rayu shine a ce ta rayu shekara 29. Amma ma da ya ce wal awwalu asahhu, wancan na farkon cewa ta rayu shekara 24 ko da biyar ya mafi inganci. Wa kanat asghara min Zainaba zawjati Abi al-As bin Rabi'a. Sayyidatina Fatima radiyallahu anha ta kasance ita ce karama a shekaru, kasa take da Zainabu radiyallahu anha, wata iya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wadda take auren Abu al-As ibn Rabi. Wa min Ruqayyah zawjati Uthman ibn Affan, ta kuma wato zama ita ce karama, kasa take a shekaru har ila da Ruqayya matar Uthman dan Affan radiyallahu anhu wa an zawjatihi Ruqayya. Wa qad inqata'a nasabu an-nabi sallallahu alaihi wasallam illa min qibali Fatima. Kuma tsakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke, zuriyarsa ta yanke in ba ta ɓangaren Fatima ba radiyallahu anha. Ita ta haifan mashi jikoki, su kuma suka ci gaba da haifan zurriyar da har yanzu ana iya samun zurriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta tabbata har zuwa fitowar Mahdi. لأن أمامة بنت زينب التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يحملها في صلاته. Saboda akwai Umama yar gidan Zainab, yar gidan wato Umamatu binti Abil As ibn Rabi kenan, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗaukan ta ɗin nan kamar da zuwa cikin hadisin Bukhari, wata jikan niyarsa da take ainihin da shakuwa da shi, tana manne mishi in zai tafi masallaci ta yi ta kuka, sai ya ɗauke ta tafi da ita, yana sallah ya sa ta a wuyansa, ya rataya ta a wuyansa, in yana ruku'u da sujuda ya ajiye ta, wanda kisa ce sananniya tana cikin Bukhari. To wannan baiwar Allah bayan rasuwan Fatima ta girma ta zama budurwa, wadda Fatima na matsayin innata ne kenan, Fatima khalata ce. To Ali, sai na Ali ya aure ta, wanda kuma ya halasta gare shi dama, abinda aka hana shi ne aljam'u bainal mar'ati wa khalatiha, amma in baka auren ɗaya daga cikin zaka yi auren ɗaya wadda take ce mata inna, wato yar uwar mahaifiyarta ko makamancin haka. To Ali ya aure ta daga baya, thumma min ba'di, sannan kuma bayan Sayyidina Ali ya rasu, ita kuma bayan an kashe shi, ita wannan Umama din ta auri bil Mughira ibn Nawfal ibn Harith ibn Abdul Muttalib al-Hashimi. Wani bawan Allah mai suna Al-Mughira ibn Nawfal ibn Harith ibn Abdul Muttalib, wanda shi ma dan uwanta ne, kamar cousin ɗinta ne, wanda wani jarumi ne cikin jarumai, ya riski shekara 6 cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An haife shi manzon Allah yana raye kenan. Ya tabbata cewa wannan mutumin shine wanda ya iya kama bin Abdurrahman dan Muljam al-Muradi, wannan ta kadarin da ya kashe Sayyidina Ali ɗin nan. Wannan shine mutumin da ya nade shi da wata riga ya kama shi bayan da ya cika wa Sayyidina Ali wuka a masallaci a ƙasar Kufa. Ya kasance alƙali ne shi Mughira a zamanin Sayyidina Usman, ya yi alƙalanci a garin Madina. To ya tabbata shine ya auri Umama bayan Sayyidina Ali ya rasu radiyallahu anhu, bisa ɗayan abu biyu: ko dai Sayyidina Ali ya mishi wasiya cewa in na rasu ka auri matata wance ta gama ta kaba, ko kuma kamar da suka ce Sayyidina Muawiya ya fara neman aurenta, ya ce yana so ya aure ta, ita kuma ta ce to na ba al'amari na a hannun Al-Mughira, duk wanda ya ce na aura shi zan aura. Shi kuma Mughira ce to ni kuma abin nake gani kawai ne zaki aura ba shi ba. Duka wannan yana cikin littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, wallahu a'lam. To ya ce walahu ru'ya, wanda shi wannan Al-Mughira in ji Zahabi yana ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ja'aha minhu auladu, sai aka samu su ƴaƴa, ta haifa mishi ƴaƴa. Qala Zubair ibn Bakkar in qarada aqibu Zainaba. Zubair ibn Bakkar yake cewa wato silsilar ko kuma dangantakar Zainabu ta ƙare. Wa saha anna Nabi sallallahu alaihi wasallama jallala Fatimata wa zawjaha wa ibnayhima bi kisa'in wa qala, ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lulluɓe Fatima da mijinta da ‘'ya'yansu guda biyu Hassan da Husaini, ya lulluɓe su da wannan bargo, hadisul kisa kenan. Wa qala, yake cewa Allahumma haula'i ahlu baiti, waɗannan su ne mutanen gidana, Allahumma azhib anhum rijsa wa tahhirhum tatheera, Allah ka tafiyar musu da duk wani kazanta sannan ka tsarkake su tsarkakewa. Wannan hadisi ya tabbata shi a cikin Bukhari da Muslim. Za a ga magana akan wasu gabobi da suka shafe shi insha Allah. To wannan kenan.
Sai Malam Zahabi ya ce Ahmad ibn Hanbal haddathana Talid ibn Sulaimana qala haddathana Abu Jahhafi an Abi Hazim an Abi Hurairah نظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى علي وفاطمة والحسن والحسين فقال سيتي أنا حرب لمن حاربكم وسلم لمن سالمكم. Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito wannan hadisi a cikin musnadinsa, haka baya ga shi kuma akwai wanda suka rawaito shi wanda ba shi ba. To mukalla nan da ya ce daga Talid bin Sulaiman, wannan mutum mai suna Talid ibn Sulaiman wanda shine Ahmad ibn Hanbal ya riwaya daga gare shi, malami ne wanda yake ba a karɓar riwayarsa, kamar yadda ainihin Ibn Ma'in yake cewa rafidiyun khabithun, barafide ne, dan shi'a ne wanda yake abin kyama, ya kasance kana yashtumu Usman, ya kasance ya zagi Sayyidina Usman. Abu Dawud kuma yake cewa rafidiyun yashtumu Ababakar wa Umar. To irin wannan kaga ya faɗi, babu yadda ba a shi hadisin. Yace annabi ya ce ana harbun liman harabakum, ni yaƙi ne, abokin yaƙi ne ga duk wanda yaƙe ku, wa silmun liman salamakum, kuma zan zauna lafiya da wanda zauna lafiya da ku. Baya ga Imam Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Tirmidhi da Ibn Majah su ma su fitar da wannan hadisi da wani isnadi daban ta hanyar Subayh maula Ummi Salima, Ummu Salama, wanda yake kushi ko majhuli ne kuma da ke cikin tafin Al-Kamil fi du'afa'ir rijali na al-Imam Al-Kamil na Ibn Adi kenan. Al-Sheikh Al-Albani a cikin Ad-Da'ifa lambar hadisi na 6000 da lamba 28 ya takhrijin wannan hadisi, ya tabbatar da cewa hadisi ne mai rauni. Ma'ana yanzu ya fara kawo mana hadisai ne game da manaqib na Fatima radiyallahu anha. Har ila yau sai malai ya ce warawahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa fihi min tariqi Aban ibn Tha'lab an Abi Bishr an Abi Nadra an Abi Sa'id qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma akwai wata riwaya wacce daga abin nan ta wannan hanya zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa la yubghiduna Ahlul Baiti ahadun illa adkhalahu Allahu an-nar. Babu wani wanda zai kyamaci Ahlul Baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face sai Allah ya shigar da shi wuta. Da haka ka kiyaye ya kai Ahlus sunna, Ahlul Baiti ba abin kyama ba ne, dan ɗan shi'a suna zakewa game da ƙaunar su, kai kuma kar ka sake kai wani abu da zai nuna baka son su. Son Ahlul Baiti addini ne, shari'a ne, nagarta ce, daidai ne, amma kuma soyayya dole a tsire ita bisa abin da shari'a ta hukunta. A ƙaunace su, ma kira sunan su, a yi musu addu'a, ka ji kana son su a ranka, tun daga kan shi Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini da sauransu radiyallahu anhum ajma'in. Mu Ahlus sunna muna ƙaunar su, amma ba za mu musu irin ƙauna da ta wuce makaɗi da rawa da 'yan shi'a suke ba, ba kuma za mu sake mu aibata su ko mu zage su ko mu ci mutuncin su ba. Abin da suka yi wanda ba haka ya kamata ba, dole mu nema musu uzuri, mu kau da kai daga barin cece ku ce a kansa. Wannan shine aqida mu ta Ahlus sunna, muna son Ahlul Bait, muna ƙaunar su, amma ƙauna wadda take daidai da ma'aunin shari'a. In ka sake ka jane daga wannan, za ka yi samun matsala, ka zame ka ci mutuncin su ko ka aibata su ko ka kyamace su. Wannan riwaya ita ingantacciya ce, annabi ya ce duk wanda ya kyamaci Ahlul Baiti to sai ya shiga wuta. Wannan mun ji cewa Hakim rawaito da Ibn Hibbana, kuma riwaya ce ingantacciya. A Shekul Albani a cikin Silsilatu Hadisi Sahiha a lamba ta 2488 ya inganta wannan riwaya, wallahu ta'ala alam. Sai malam ya ci gaba da cewa Isra'ilu an Maisara an Habib an al-Minhal ibn Amr an Zirr an Huzaifa qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam نزل ملك فبشرني أن فاطمة سيدة نساء أهل الجنة. Yace wani mala'ika ya sauko daga sama ya zo ya kawo min bishara cewa Fatima diyata radiyallahu anha to ita ce sayyada, shugaba, jagora ga matan 'yan aljanna. Wannan shi ma sahihi ne. Waruwa min gairi wajhin min wajhin akhara an al-Minhal rawahu al-Hakim. Al-Imam al-Hakim ya fitar, haka Ibn Asakir, haka Imam al-Tabarani a cikin al-Mu'jam al-Kabir, dukkanin sun fitar wa sanaduhu sahihun. Wannan isnadi ne shi tabbatacce, babu kura a kansa insha Allah. Malam ya ci gaba da cewa Yahya ibn Abi Kathir an Abi Sallam an Abi Asma an Thawban qala, Thawban yake cewa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ala Fatimata wa ana ma'ahu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidan Fatima, ina tare da shi. Ina nuni zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa har gidan Fatima radiyallahu anha, ya je ya magana da ita, ya ziyarce ta. Wannan dama ya daga cikin sunna ta magabata, ziyartar 'ya'yansu da suke aure a gidan mazaje da ƙannansu da danginsu. Sauban ya ce annabi ya shiga gidan muna tare da shi, wa qad akhadat min unuqiha silsilatan min zahabin, tana sanye da ainihin za ta cire wata sarƙa ta zinariya daga wuyanta. Faqalat, take cewa hadhihi ahada hali Abu Hasan, tace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jibi kyautar da mijina baban Hassan ya muni. Wannan yana nuni zuwa ga wato sanin alkhairi da sanin ya kamata. Sayyidina Ali duk da bai da kuɗi, bai da wadata, in ya samu kuɗin yayi ne sai ya mata kyauta. Da dai mata kyauta, ita kuma ta nemi ta nuna mahaifinta dan ya taya ta murna da farin ciki da godiya ga mijin. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shiru akan abin da yake laifi ne, ko yaya kuke da shi, ko mun ƙaunar da yake maka, baya shiru akan abin da yake ba daidai ba ne. Faqala, yake cewa ya Fatima, ce ke Fatima, ay surriki an yaqula nasu, kina jin daɗi yanzu a ce mutane suna cewa hadhihi Fatimatu bintu Muhammadin wa fi yadiha silsilatun min narin? Zaki ji daɗi a dinga cewa ga Fatima yar Muhammadu radiyallahu anha wa salawatullahi wa salamuhu ala abiha, ce ga Fatima yar Muhammadu riƙe da wata sarƙa ta wuta? Sun kharaja, sannan sai ya fice. Fashtarat bisilsila gulaman, sai ta je ta siyo bawa da wannan sarƙa ta zinariya. Fa a'taqathu, ta yanta shi. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce alhamdulillahi alladhi najja Fatimata minan nar, godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji wanda ya tseratar da Fatima ƴata daga wuta. Al-Imam Abu Dawud ya fitar da wannan, Al-Imam An-Nasa'i da Tayalisi a cikin musnadinsa. Hadisi ne ingantacce, a lamba hadisi na 441 Sheikhul Albani ya fitar da shi. Hadisi ne ingantacce jama'a. Ka san akwai rigima sosai a ƙasa da malamai suke akan azabul muhlaq, wato zinari wanda yake yayi saikulin, wanda kamar sarƙa, kamar zobe da makamantansu, ko munduwa wanda zai zagaye jikin gaɓar jikinki yake ya mace. Dama dai ga maza ya haramta gaba ɗaya. To wannan zinariyar da ke zagayawa, abin da ya fi miki ki daina saka ta, sai ya fi miki zaman lafiya, saboda wannan rigima ce sananniya a cikin ilimi. Ba a hana ki mallakan wannan dukiya ba, ba a hana ki riko da ita ba, amma dai ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Malamai sun ta yin tabulan su tabulan sai iri iri nasu. A shekul Albani Muhammad Nasiruddin shi kuma yayi maganganu masu nauyi a cikin Adabu Zifafi da cikin Aradul Mufhim da wurare da dama da ya tattauna wannan magana. Abin da ya fiye miki shine sai ki haƙura, saboda akwai shubha, ki dinga saka sarƙa wacce ke ba zinare ne yake ainihin wato rounding jikinki ba. Saboda mene? Saboda wannan bala'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wurare mabambanta kuma ya faɗi shi. Wannan yana nuni zuwa ga wato ba a ɓoye wanda aka so ake so wani abu na gaskiya don kai ya ji haushi. Wannan baya nuni zuwa ga, yana nuni zuwa ga ba a ɓoye mutum gaskiyar da za ta taimake shi a lahirarsa dan ana ƙaunar shi ake faɗa mashi, ba a haka. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa, ya faɗa mata gaskiya, kuma har ya nuna fushin shi ya fice bar gidan. Malam ya ce Dawud ibn Abi al-Furati an Ilba an Ikrima an Ibn Abbas marfu'an afdalu nisa'i ahli al-janna Khadijatu wa Fatima. Yace mafi daga Ibn Abbas daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalu nisa'il janna, mafi falala cikin matan aljanna Khadija, Khadija uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa Fatima da Fatima diyarta, diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi ya fitar da wannan riwaya, haka Abu al-Qasim at-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ma ya fitar a cikin musnadinsa, haka Al-Imam Tahawi Abu Ja'far al-Tahawi a cikin Mushkil al-Athar da ɗin nan Diya a cikin al-Mukhtara kenan. Wannan riwaya ce ta masu sahihiya. Sheikh al-Albani Muhammad Nasir Din a cikin silsilatu al-ahadith sahiha a lamba hadisi na 1500 da lamba 8 yayi takhrijin wannan hadisi, wanda shi ma yana daga cikin falala da manaqib na wannan baiwar Allah radiyallahu anha.
Ahmad ibn Hanbal حدثنا يحيى بن أبي زائدة أخبرني أبي عن الشعبي عن سويد بن غفلة قال: خطب علي بنت أبي جهل إلى عمها الحارث بن هشام، فاستشار النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أعن حسبها تسألني؟ قال علي: قد أعلم ما حسبها، ولكن أتأمرني بها؟ فقال: لا، فاطمة مضغة مني، ولا أحسب إلا أنها تحزن أو تجزع. قال: لا آتي شيئا تكرهه. Yace al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar a cikin musnadinsa kenan daga Yahya ibn Abi Za'ida, daga babansa, daga Sha'abi, daga Suwaid dan Ghafla, yake cewa Ali dan Abu Talib ya nemi auren, khataba Ali, Ali dan Abu Talib radiyallahu anhu ya nemi auren binta Abi Jahl, al-Awra bintu Abi Jahl, wadda ta musulunta, sahabiya ce, ila ammiha, yaje gun baffanta Al-Harith ibn Hisham, dan uwan Abu Jahal ne, shi ma ya musulunta, ya nemi auren wannan baiwa Allah. Fastashara Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai tafi gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matsayin shi na sirikin sa, matsayin shi na yayin shi, a matsayin shi na dan uwansa, a matsayin shi na jagora. Ya tambaye shi ya ce, ya manzon Allah, kaji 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 kaji. Sai annabi ya ce mishi, a an hasabiha tas'aluni? Shin kana tambaya ta ne game da dangantakanta ko cewa ya ce da kake da ya dace a aura? Faqala Aliyu, sai Ali yake cewa, qad a'lamu ma hasabuha, a'a, ni na san dangantaka ta, na san asalinta, walakin amma abin da nake so ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ta'amurni biha, shin zaka bani dama na aure ta? Ka yadda ba na so ne wannan aure sai da yadda ka. Faqala la, nabi ya ce am, Fatimatu mudghatun minni, Fatima tsoka ce a jikin jikina, ma'ana in ka mata kishiya kamar ni kawai kishiya. Wala ahsabu, kuma bana jin illa annaha tahzan, lalle wannan aure zai bata mata rai, au tajza'u, ko kuma za ta kasa haƙura, ba za ta iya haƙura da wannan zaman aure na kishi ba. Qala, sai ya ce la, sai na ya ce la ati shay'an takrahu, to shikenan na haƙura, ba zan yi abin da ba kwa so ba da kai da diyarka. Wannan riwaya ta al-Imam Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi. Asalin kissar yana cikin littafin Sahihul Bukhari kamar da na ambata, za mu zo mu ji bayani akan insha Allah. Al-Imam Bukhari da Muslim sun fitar da kissar, shine muka ce Bukhari ya mata babi da cewa babu rajuli, babu dhabbir rajuli an ibnatihi fil ghairati wal insaf, babun da ke bayani akan uba mai ƙoƙarin kare wa ‘yarsa da ke gidan miji mutuncinta, fil ghairati, game da kishi, wal insafi, da kuma neman a yi mata adalci idan za a yi mata kishiya, za a auro wata mace a bayanta, za a ƙaro aure, to uba ya nemi cewa shi fa gaskiya saboda Allah dole ne a yi ma ɗiyarsa ainihin wato adalci. Za mu zo mu ji bayani a darasi na gaba akan wannan ƙadiyya da fiqhu mai yawa da ke cikinta insha Allah. Insha Allah a darasi na uku kenan wanda zai biyo bayan wannan, za mu ji wannan kissa da cikakken labarinta da kuma abin da za mu fitar gwargwadon hali na fiqhu da malamai suka tattauna a kai insha Allah. Saboda ƙurewar lokaci za mu saurara a nan, sai Allah kai mu darasi na gaba insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.